Musamman daga Shi'a da waɗanda suke tare da su, suna cewa ko Ahlus Sunna kuna cewa kun mai da Bukhari da Muslim kama Alƙur'ani, kuna cewa ingantattu ne ba za'ifi. Wannan ai kun ba su matsayin Alƙur'ani, wannan jahilci ne. Dan man ce Bukhari da Muslim asahhu kutubin ba'da kitabillah, ba yana nufin babu kuskure a ciki ba. Inda za karanta littafan malamai, za ga ana ta bugawa wani sa'in akan sanadi na Imam Bukhari. Ya ka sanadi kamar yanzu Daraqutni ya yi wa Imam Bukhari irin wannan taqibat din cikin littafin sa Al-Ilzamat wa Tatabbu. Zai ce Bukhari ga wani hadisi ya sanadi ɗaya da irin naka, shi ya kamata ka kawo, me yasa ka wancan? Wancan da kawo akwai wani a ciki. Haka nan ka ɗauki Fathul Bari, muqaddima ta Fathul Bari ta Ibn Hajar, zaka ga yayi babi guda yana bayani kan masu riwayar da aka soka, an soki su, an yi mangaro a kansu, amma suna da riwaya a Bukhari. Sai kama sunan mutumin, sai kama ganganin malamai a kai, sai ba da amsa kan sukar da aka yi, sai kuma ya faɗi me yasa Bukhari ya ka hadisin shi. Za ka samu wasu akwai maganganu a kansu. Ismail ibn Abi Uwais haka da'if ne, amma yana da riwaya a Bukhari. To Ibn Hajar da sauran malamai suna cewa Bukhari ya ka riwaya shi ne ta hanyar intikhab, zaɓaye zaɓaye zuwa ya same ce ba ni littafin riwaya ka, ya karɓa, ya duba hadisan da ya ga sun inganta, ya yi alamu a kansu, ya zaɓa. Har ya zama daga baya ma in ya zo na karantar da littafin, ya zo ka hadisi, ce wannan hadisin Imam Bukhari ya ɗauke shi, saboda yana jin daɗi da wannan. To kaga kenan ba duka Bukhari ya zo ya ɗauka ba. Akwai kuma waɗanda suna da'ifai ne, amma ba tad'ifi ba ne mutlaq. An raunana su, amma ba raunana ba ce sakakkiya. Misali, za a ce idan wane yi riwaya gurin wane, to riwaya sa mai rauni ce. Kaga wannan at-tad'if ne an nisbi, riwayar shi daga wane. To zaka iya samu yana da riwaya a Bukhari, amma ba daga wanda aka za a fashi ba, daga wani daban. Kaga in ka zo ka gan shi a wani guri an ce da'if ne a wane, ba za ka zo ka yi Bukhari itiradi ba. Wani da'if ne an kayyade shi da gari, ce riwayar shi gurin mutanen Kano sahihiya ce, in yi riwaya gurin mutanen Katsina da'ifiya ce. Kaga a nan tad'ifi ne amma ba mutlaq ba. Shi yasa idza du'ifa rawin tad'ifan nisbiyan fala yu'amalu mu'amalata man du'ifa mutlaqa. In an da'a farawi tad'ifi nisbi, to ba daidai ba ne kai mai riwaya. Kuma zaka samu wani kuma tad'ifi ne amma ba ma rauni ba ne irin wanda yake zato. An haɗa shi ne da wanda ya fi ƙarfin shi. Ka ɗauko malamin da yake ƙarshe ne a ilimi da hadda da kiyaye hadisai, sai ka samu wani wanda bai kai shi ba can ƙasa, sai ka ce malami, me za ka ce tsakanin wane da wane? Sai ce haba, wane ai ra'if ne. Yana nufin za'ifi ne in ka gwama shi da wannan, amma in ba da wannan ba, ba za'ifi ba ne. Kamar ka ɗauko Imamu Malik, ka samu wani rawi, ka ce da Imam Malik da wannan, me za ka ce? To duk irin wannan sai ka benci wannan. Za ka tarar yanzu a shi yasa malaman hadisi sukan yi ɗabaqat na almajiran malami. Ɗabaqat, ɗabaƙa ɗabaƙa ne, ba ɗabaƙa ɗaya ba ne. Akan kalli su waye suka lazumci malami, sannan ya haddasu, ya karatun su ne ɗabaƙa ula. A ɗabaƙatu saniya wanda ba su kai waɗancan ba, a ɗabaƙa har a zo ɗabaƙa ta ƙarshe. To in an zo sai a ce maka almajiran Imamu Zuhuri ɗabaƙa kaza ne. Amfanin wannan ɗabaƙa ɗin, an zo yin tarjihi. Idan an samu ruwayoyi sai aka samu an samu karo, to sai a duba na ɗabaƙa na ƙarshe sai a yi wannan. Yanzu kamar rawin da suke magana, Hammadu bin Salama, yana da riwaya a Muslim amma bai da riwaya a Bukhari. To riwaya Hammad a cikin Sahihi Muslim, wani sa'an za ka tarar cewa riwaya ce da ya rawaito daga Sabitul Bunani, Sabitul Bunani an Anas. A gurin malaman hadisi yana cikin ausaq, mafi ƙarfin ɗaliban Anas ɗan Malik, Sabitul Bunani. Shi kuma Sabit, cikin mafi ƙarfin ɗalibansa akwai Hammad bin Salama. Kaga wannan zai sa duk da an yi maganganu kan Hammad, amma Muslim ya fitar da ruwa shi a irin wannan. To don haka dai an ce sahihai ne, ana ce asahu kutubin, ba ana Alqur'ani ba, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Akwai bambanci. Bukhari akwai wani sai amma za ga akwai lafazi a cikin hadisi, sai ai malamai su ce ma wannan lafazin kuskure ne. In ka ɗauki hadisin Isra, an yi irin wannan taqibat din. In ka ɗauki hadisin da yake cikin Sahih Muslim dangane da Abu Sufyan da ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Lokacin da zai musulunta ya sharɗanta abubuwa guda uku. To daga ciki akwai magana cewa manzo Allah ya auri yarsa. Wannan jimla din malamai sun dogayen maganganu akan ta. Ibn al-Qayyim cikin Jala'ul Afham yayi maganganu akan ta da irin su Ibn Hazm da wasu malamai. Wasu suna ganin iya wannan jimla din wahami ne, domin ai manzo Allah ya auri Ummu Habiba tun gabanin Abu Sufyan ya musulunta. Kaga magana a ce ya zo zai musulunta ya sharɗanta, wasu kuma suke ta bayanin ma'anarta da abin da yake. Almuhim, abin da nake so in kai gare shi cewa Bukhari da Muslim asahhu kutubin ne ba da kitabillah, ba yana nufin daidai suke da Alqur'ani ba. Alqur'ani ba a tattauna akan wata aya ko wani lafazi a cikin shi a ce sai dai in mutum ya kauce turba. Amma a Bukhari zaka iya cewa wannan sanadin na Bukhari bai cika sharaɗin da ya kamata ya kashi ba, ku yi ta ai ta buga, duk wannan an samu a gurin malamai. Amma ana maganar mutun, matanin ɗungurungum, ka ciro hadisi a Bukhari tun daga barkon shi har ƙarshen shi ya zama za'if, wannan malamai sun ce babu. Amma kana iya samu wata gaba ka ce wannan gabar ta saba riwayar wani, ko wannan sanadin ya saba na kaza, kamar da duk malamai sun yi irin waɗannan bayanai din. Mu koma cikin fiqhul hadis. Innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka sai da niyya. Anan malamai suna cewa ba makawa sai an yi takadiri. Innamal a'mal, dole a yi takadiri, ko a ce innamal a'malu sahihatun bin niyyat, ko innamal a'mal maqbulatun bin niyyat, ko innamal a'mal mawjudatun bin niyyat, sai kai takadiri. To wasu suna cewa mawjuda, dukkan ayyuka samammu ne, ba sa zama aiki sai da niyya. In ba niyya ba ayyuka ba ne. Amma wannan ba shi yafi ƙarfi ba, domin ai dan adam ba iya yin aiki ba niyya, sai dai in bai da hankali. Ko bai da hankali ma suka ce akwai niyya din, sai dai ya zama bai santa ba ne. Amma dan adam bai iya yin abu ba niyya. Inda zan ce kowa ya sauka daga nan hall din, kakkai niyya zaka sauka, ba za mu iya ba, kamar da Ibnu Qudama yake faɗa. Da haka duk abin da ga mutum yana shi yasa da malamai na magana faɗan niyya da baki, suka ce wahala kai ne, domin ba yadda za a yi kai aikin ba niyya. A ce yanzu ka tashi kana jin bawali, ka je kai bawali, ka kama ruwa, amma ka kai niyya a zuciyarka cewa za ka yi, ba zai yiwu ba. To za ka suka ce a nan abin da ya bi a ce sahiha ko a ce maqbula. Ayyuka ingantattu suna zama ingantattu ne bin niyyat, da niyoyi ingantattu. Ayyuka, ko kuma ka ce ayyuka suna zama karɓaɓɓu bin niyyat, da niyoyi. Ya zo da wata riwaya bin niyya mufradi, ya zo a wata riwaya bin niyyati jam'i, kamar yadda yake gaban mu. In ka ce bin niyya, ismu jins ne, niyya abu ɗaya ce, amma kuma ai ta bambanta, kowa niyyar shi ta bambanta. Da haka bambancin niyya yasa aka ce niyyat. In ka kalle ta a ismu jinsin kuma duka niyya niyya ce, shi yasa aka ce niyya. To anan an ce ayyuka na inganta bin niyyat. A malaman fiqihu idan suna maganar niyya, to su a gurin suna maganar bambance ibada da al'ada. Shine niyya a gurin malaman fiqihu. Yanzu in ka tashi ka wanke fuskarka da hannayenka, kai dai yadda ake yin alwala, me zai nuna wannan alwala ce? Ya zama a zuciyarka niyya alwala. Idan ba kai niyya alwala ba, ya zama kuskure ma kai. Ko ka shiga ban ɗaki ka watsa ruwa a jikinka, idan ba kai niyya ba, wanka ne kuri. In ka yi niyyar wankan janaba, ya zama wankan janaba. To a gurin malamin fiqh, su niyya a gurin su shine abin da zai bambance tsakanin al'ada da ibada. Amma a gurin malaman tauhidi, in suka ce niyya, in ka ji malaman tauhidi aqida suna magana niyya, suna nufin al-ikhlas, tsarkake ibada dan Allah. Ko su a gurin malaman fiqh ba sa magana dan wa kai. In dai har kai su a gurin malaman fiqh niyya kurin abin da zai bambance ma ibada da al'ada. Amma a gurin malaman tauhidi an-niyya shine al-ikhlas. To ana wannan mun ka ce innamal a'malu, dukkan ayyuka sahiha, ingantattu ne, bin niyyat, da niyya, sai zama da niyyar tsar an yi su ne dan Allah, sai zama ingantattu. Ko ka ce za su karɓu ne bin niyyat. A nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan gabar yana gwada mana duk aikin da za ka yi to ya zama kayi niyya. Me niyyar a gurin malaman tauhidi? Ka tsarkake zuciyarka kai dan Allah. A gurin malaman fiqh, ka kakkai kai niyyar cewa wannan abu ibada za ka yi. Sai ya ce wa inna ma li kulli imri'in ma nawa, kowane mutum yana da sakamakon abin da ya niyya. Wannan natija ce ta jimlar farko. Jimlar farko, ba aiki ba zai karɓa sai da niyya.
To sai manzo Allah ya ce to kowane mutum kuma yana da sakamakon manawa, abin da ya niyya. Ma'ana wanda ya yi aiki dan Allah to yana da lada a gurin Allah, wanda ya dan wani Allah to bai da lada a gurin Allah, za a bashi sakamakon abin da ya niyya. Da haka wannan jimlar ta biyu wasu suna cewa taukidi ne akan na farko, amma Sheikh Usaimin ya ce a ɗauke ta akan at-ta'sis yafi, cewa ita ma jimla ce mai zaman kanta. Me take gwadawa? Tana gwada cewa abin da kai niyya shine abin da Allah zai baka da lada.